Akwai waɗanda ba sa sallah sai da Ramadana. Sai Ramadan ya zo za ka tantance ashe wani fa musulmi ne, ga shi da darduma za shi masallaci, amma duk zaman ku da shi ba kwa ganin yana sallah. Ana samun irin waɗannan mutanen. Idan mutum bai sallah ba, to azumin ma ya ba zai amfani ba. Wannan shine ka'ida. Idan mutum ya bar sallah, duk sauran ibadar da yi ba za ta yi amfani ba. Sai sallah ta yi sannan ake lissafi da sauran ayyuka ɗin. Yan uwa masu girma, mutum na biyu waɗanda suke musulmai masu shiga wuta su ne waɗanda ba sa yin sallah biyar. Ita sallah guda biyar ce cikin laɗafi da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, abinda Allah ya ƙayyade da farko a kawo mana shine sallah 50. Sallah 50 jama'a. Allah cikin rahamarsa aka rage sallah 50, aka ce a kawo mana biyar. Ɗaliba, za mu gode ba? Dole mu gode. Shagwaba ce take samu muke lalacewa, don sauƙin da aka mana ya yawa, ya yawa. Sallah 50 aka ce mu yi biyar. Zakka aka ce mu ba da kashi ɗaya, mu ɗauki 99, 39. In kana da dukiyar zakka, ka raba 40, ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar, 39 naka. Ramadana cikin wata 12 aka ce kai azumin wata ɗaya, an bar maka 11. To ban da shigo ba, ina za same ka kasa yi? Aikin haji aka ce ka tafi sau ɗaya a shekara. An kana da hali, an baka da halin gaje sau ɗaya a rayuwar kamata yi. To me muke so a mana kuma? Menene wata irin gata ce ba a mana ba? Amma sai ga musulmi sallah biyar ɗin ta gagare shi. Akwai wanda ba sa yin su guda biyar ɗin, zai yi biyu ko uku, amma ba zai sauran ba. To hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Ubadat bin Samit, manzo Allah sama ce sallah biyar ce aka ce mu yi, ba huɗu ba, ba uku ba, sallah biyar. Wanda baya sallah biyar to lallai bai kula da wannan sallah ba. Dole ne mu yi sallah guda biyar. Annabi ke cewa duk inda ake kiranta mu ansa. Inda aka daga masallaci ana kiran a zo a yi sallah, gurin sallah ne, don ka ji ka ansa. Idan ka ji ka ansa. Na uku su ne waɗanda ba sa yin sallah a kan lokaci, ba sa sallah a kan lokaci. Allah da kansa ya tsara lokacin sallah, sai ce inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta. Allah ya tsara lokacin sallah, bai yadda wani ya canja masa lokaci ba. Ke dai kai ka bar abin da kake yi ka ansa a lokacin da Allah ya tsara. Ba za ka ce aiki ya mun yawa ba, commitment ya maka yawa, I'm too busy, I'm fully occupied, ban da lokacin sallah sai lokaci kaza. A ina, ba wanda yake da wannan dama. Ko me mutum yake yi ya bari ya yi sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu kansa a wajen yaƙi, sallar la'asar, yaƙi ya rincaɓe, ba su samu daman yi ta ba sai da rana ta faɗi. Amma mai Allah ya ce? Ya ce kar ku sake, daga yau sai yau. Wa aka gaya ma wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aikin wa suke yi? Aikin Allah. Amma ya ce kar a sake, kar a sake.
Ta yau kuma aikin wa kake yi da zai baka dama ka ce saboda aikinsa ba za ka je kai sallah ba? Wane ne kai? Idan manzo Allah an gaya masa daga wannan kar ya ƙara, kuma ya bar duniya bai ƙara ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yin sallah akan lokaci wajibi ne. Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala na cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa taba'u shahawati fa sawfa yalqawna gayya. A cikin wato suratu Maryam alaihi salam, Allah ambaci wannan aya ta 59 cewa bayan an jero annabawa da mutanen kirki, sai aka ce ku gansu nan, ga irinsu nan, ga irinsu nan, ga irinsu nan, kun ga yadda suke sallah, kun ga yadda suke sallah. Can ƙarshe za ka ce kash, amma 'yan baya za su zo suna wasa da sallah, suna wasa da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu umududdin, sallah ita ce ginshikin addini. Wato idan mutum ya tsayar da sallah to ya tsayar da addini. Ma'ana mai kenan? In bai tsayar da sallah ba fa bai tsayar da addini ba. Saboda ka tsayar da sallah shine tsayar da addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda biyu za su same ku. Na farko abin da za ku fara rasawa shine amana. Zamani zai zo inda za a dinga neman mai amana da kyar a rasa shi. Zamani zai zo inda mutane ba sa son mai amana. To idan ka samu amana to mai za su ci? Ba za su yi facaka ba, ba za su yi watan dawa. Na shugabancinmu na yanzu muna son mai amana ne? Ai muna son ɗan ci mu ci ne ko? Ai ɗan ci mu ci muke so, ba mai amana ba. Idan kana harkokinka kuma kai kaɗai, wa kake so? Mai amana. Ina so in buɗe sana'a, amma inda zan samu wani mai amana, za ka samu mun mai amana? Eh, kowa yana tunanin mai amana. Sai a fita, a akwai wani yaro kuwa, wallahi yaron nan bari a nemo ka shi, yana da amana. Cike mai amana ake yi. Amma a zamanin da ko kafiri ne za ka same shi yana da amana, yana da amana. Amr bin al-As lokacin bai musulunta ba, da suka addabi musulmin farko suka gudu zuwa Habasha. Da ya je gurin sarkin Habasha Najashi, yana son a bashi musulman da suka hijira, su mai da su Makka, su ci mutuncinsu. Amma akwai magana da ya yi, ya kasa yin ƙarya, saboda ƙarya a gurin su jin abin kunya ne. Muku yanzu ƙarya abinmu a wajenmu abin ado ne, ba ma jin kunya. Yanzu musulmi ba jin kunyan ƙarya, da kuma arne wanda ba musulmi ba yana jin kunyan ƙarya, to yanzu musulmin ma ba jin kunyan ƙarya. Wannan shine abu na farko da al'umma za ta rasa. Idan babu amana kuwa babu zaman lafiya, idan babu amana kuwa ba jin daɗin rayuwa,